Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sunana Ahmad Sadiq Madugu da kuka sani, Madugun talakawa Najeriya kuma wakilin talakan Katsinawa.
A Madugu, ko ka san muhimmancin katin zaɓe?
A ƙwarai ko, ni ka na san muhimmancin katin zaɓe domin shi a 'yanci na.
Na'am, to kana da shi ke?
A ƙwarai ko.
Ka shirya yin zaɓe?
Sosai ma. Na shirya yin zaɓe sosai ma. Saboda in zaɓi wanda nake ganin zai ma talakawa wanda nake wakilta adalci. In kuma ya mai kamfe, in kuma kira mutane da su yi wannan katin na zaɓen, domin shi ne zai sanya har in kana takama kai mai addini ne, ka samu 'yancin addininka. In kana takama kai ɗan kasuwa ne, ka samu 'yancin kasuwancinka. Domin idan baka zo ka taka rawa ba akan abin da kake gani shine yaƙini zai kawo maka sauƙi, to kaga kenan ai baka ma san inda yake ma ciwo ba kenan. Don haka katin zaɓe ya zama dole ga ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, mai kishin addini ne, mai kishin kai ne da iyalai ne, dole ne yi. Ba kamar wannan lokacin da siyasar ma ta zo ta koma wasu yanayi, wannan ya nan, wannan ya nan, wannan ya nan, wannan ya nan, yanzu ne yake da muhimmanci. Ba wasu al'ummomi ka yi ta hili ka ce 'yan arewa kawai. To abin da samu Hausa muke da matsala ko da yaushe, domin har yanzu mun gaza fahimta ina ma aka dosa. Yaushe in ba arewa ba a zo a ce mu gidan Bahaushe kwara sai ka da mutum 40, amma a zo a ce wai ƙaramin jiha kamar Bayelsa ta yi mu yawan katin zaɓe. Saboda ni katin zaɓen nan ana duba yanzu na akwai ƙalubale ma su an rama su wa'annan mutanen da ba musulmi ganin suke masu yi mu ya sun ninka mu ninkin ba ninkin. Ko dan mu je mu gwada ma duniya har yanzu muke da majority a Najeriya, an mun zo mu yi wannan katin zaɓe ko da ma ba za mu kuma da shi ba. Ballantana ma wannan katin shine yancinka, duk yadda yake da adawa idan baka da kati adinka adawa ka bata ma tasirin kuma, amma kana da katin nan sai ka je ka kada ga wanda ya gani kamar shi zai kawo maka sauƙin al'amuran, sauƙin rayuwa. A'a, mutane kana cewa mutane, kana cewa mutane, kaga yanzu misali yanzu kamar su kudancin ƙasar nan, wata ƙasashen Inyamurai kenan, South East, su malaman su na addini, wato fada-fada ɗinsu da kuma da malaman su na makaranta sun fito sun gwada musu duk wanda bai je wannan katin ba to bai zai ƙara zuwa coci ba, ba za a shi shiga al'amuran addinin su ba. Kuma duk wanda bai je wannan katin ba na zaɓe ba zai ƙara zuwa, ba za su ƙara ba shi abin gaba, ba zai shiga makaranta ba. Don haka sun fito kwansu farkota. Don me aka musu haka? Saboda sun ga yanzu akwai amfani na nuna cewar su san adadin ƙarfin su, capabilities ɗinsu domin wurin kaɗa zaɓe. Da ku ba su damu da kaɗa zaɓe, yanzu sun zo sun fito sun yi. Mu kuma nan an zo an yi brainwash ɗin mutanenmu na arewa, an gwada musu wannan zaɓe kaza kaza menene menene. Akwai lokacin da marigayi Sheikh Gumi ya wa'azi akan irin wannan abin cewar wani lokaci akwai ɗan lokaci kaɗan wanda ya yi sallah a siyasa, lokacin da ana kaɗa ƙuri'a tsakanin wanda ba musulmi da musulmi, kana barin sallah ka je ka kaɗa ƙuri'a ga wani ɗan wanka musulmi, domin ko banza ya baka yanci kai sallah kai addinin ka. Amma malamai suka zo suka rinka fassara, ai kaza kaza kaza, ya zo ya ce menene menene, ai sallah siyasa ta yi sallah. Kage yanzu su wannan malamai suna da mabiya. Kage kenan ya ba da wrong, ya ba da misinformation wanda yake mabayan magoya za su ga cewa ah, yaushe za a zo kage ni to don haka na kamata mu malaman mu su rinka gwada mutane, domin me mu al'umman arewa ƙasar nan mun fi jin maganar malaman mu da shugabannin mu. Su kuma malaman abun da ba su gane ko sun gane, ya kamata malami ya tabbatar cewa shi maganar shi fa tana da tasiri cikin tsakanin talakawa. Don haka nan su rinka fitowa suna ƙarfafa talakawa abin ganin ƙwarin gwiwa cewa wannan katin yana da amfani, shine yancin su, kuma su tabbatar da cewa za su zaɓa, su zaɓi abin da zai zama su adalci. Mai adalci a maka rayuwarka, a maka addininka, ko adalci ne wuce wannan rayuwa babu. Ai maganar arziki da wani maganar talauci duk Allah ne ka kawo shi. Duk malamin da ya zo wani ya kawo talauci, ya kawo menene, ya kawo menene, ya ni na banza da malamai, amma na san talauci daga Allah yake, kuma na san kuma annoba daga Allah yake, na kuma da arziki Allah ne zai yi shi. Don haka nan yanzu ana magana ma kaza kaza kaza, Najeriya bai kamata mu kuka ba, amma na ta ihu malamai ana ta addu'a, me ne da Najeriya zai kuka? Muna yawo ƙasashe ƙasashe, Muna jin labarai abin da ke faruwa. Ingila zanga-zanga ake saboda tsadar rayuwa, America zanga-zanga saboda tsadar rayuwa, Spain tana zanga-zanga saboda tsadar rayuwa. Duka area nan zanga. Yanzu albasa mutan Najeriya take ɗauka na kai Ghana, so ta Ghana sauƙi. To su ba su zagi, ba su zanga-zanga, addu'a suke kullum. Amma mu nan gashi ma an zo an yi abin ganna. Mu dai muna kira ga yan arewa, ni dai a masaki na, a matsayina na madugun talakawan Najeriya kuma wakilin talaka Katsina, dole mu fito mu ga talakawan da ke wakiltar gaskiya, su fito su yi wannan katin na wannan na zaɓe, kuma su fito su kaɗa wa wanda suke ganin kamar zai musu adalci. Shikenan, idan ka zo ka kaɗa sai ka ka gida, Allah bashi sai ka ba mu Allah sauran, domin shi Allah duk abin da zai riga ya gama. Amma akwai procedure, ba mutuwa ba ɗaya bace ba. Ka taɓa ganin wanda aka ci an mutu bai tafi ba asi ba? Zai tafi ba a sai ce to da sulolin ya akwai. To don haka nan ina kira, ina ja hankali ga 'yan uwana 'yan arewa, ba musamman 'yan Najeriya ko ba kuma 'yan arewa, su fito tun da har kotu ma ta ƙara ba da ƙarin wa'adi na wata 2. To ta kamata mu da suka kai shekara 18, ƴaƴan mata da suka mu hito ko mu je mu yi wannan katin zaɓe. Idan muka je wannan katin zaɓe, alaba shi daga baya sai mu tahi ranar zaɓe mu je mu zaɓi abin da muka ga shi zai zama adalci a gare mu, rayuwar mu, rayuwar addinin mu. Tunda mu rayuwar mu ai baki da ko ga addini yake. Don haka duk mutum zama da adalci ga shi saka je ka zaɓe shi. Ai abin da sa su talaka ma yake kuka wanda so da sai bai san daɗin yanci ba. Inda a ce an yi shi lokacin nan da ake zuwa ake ɗaukar kakannin ma na za su Ingila su ki kwale-kwale a sa musu sarƙa baya, da san daɗin yanci. Wato na kiran talakan Najeriya ya sani cewar mutanen da suka so ɗaukar da rayuwarsu don mu rinka yawo suna can lahira ba. Ya je tambi tarihi duniya, ya ga yadda aka yi Najeriya ta zama Najeriya, ya ga yadda ɗan Najeriya yake, yadda ake sa mai sarƙa kafa a mai mari daga nan zuwa Ingila, a ɗora mai garma galma ake ɗora mai, billahi lazi yana ja kamar sanuwa, wallahi talaka aka kakanninmu lokacin bayi. Wa'annan mutane suka so nan wannan yanci su da da rayuwarsu suka yi fa. Yanzu kai mai sauka da rayuwa kai yanzu baka wani juyo da hali, baka wani shirye-shirye, baka wani advocacy, ba abin da kake, kawai ka je ka samu kai. Kuma katin nan fa ba wai ga zaɓe ka dake ba gama amfani ba. Duk inda ake neman identification ɗinka, malam, in ka je ka ba da wannan kati ya wadatar fa. Ka san akwai abin da zaka nema a ce kawo identification ɗinka, to it's recognized globally. Wannan katin zaɓe PVC na Najeriya is recognized globally. Ina so da it carry all your data. Ya saka mance ni wani lokaci ma in zaka je kai katin ɗan ƙasa NIN santa bika ina katin fin ka ce ka ce BC ya ishe ka. Ya saka mance ni. To da haka ne yana da muhimmanci, ba ma in zaka buɗe account da banki, it's up abubuwa da yawa. To me za ka yi kuka daga nan saboda daga nan zuwa can ka zo ka ce kaza kaza? Kuma yanci, magana yanci ake fa nan, magana yanci ake, kuma magana ce kai kana son a bakka ka rinka yawo, magana ce kana son addinin ka a bakka rinka addinin ka. To ni dai almajiri ne ga almajiran ba ma kai ba, amma ina jan hankali malumanmu domin su su sani, ina musu tunatarwa akan su tabbatar da cewar su maganar su ta fi tasiri ga al'umma fiye da shugabanni da sarakunan nan, su san wannan. Domin idan malami ɗaya ya fito ya wa'azi yau ya ce gashi, wallahi mutum da yawa ya ittifakan yana iya mutuwa akan wannan, a gani ne ya jihadi. Domin menene? Malami ne ya haɗi ayata ta Alkur'ani shi aka ja an ka fassara mai, ko kuma hadisi manzo Allah ingantacce an ka ja an ka fassara mai. Don haka nan idan ya ja wata da wani magana kamar ya mutu faɗa aljanna na. Don haka nan su rinka amfani da wannan martaba da Allah ya musu, su san cewar su ne fiyayye a cikin wani al'umma baki ɗaya. Ina za ka bance ni. Don haka nan su ba da sako. Yanzu misali, yanzu mun zo mun ce Buhari, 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 da abin da zai talaka ya zanna lahiya yayi. Amma malaman nan sun san sun fa gazawa ga mutum take ba ga Allah ba ne ba, amma sun gaza ma Buhari abin gan nan su mai adalci ko su mai uzuri, domin sun san su fa gaza ga ɗaran take. Amma duk abin da Buhari zai iya yi a matsayinsa na ɗan adam na talaka Najeriya ya samu sauƙi yayi, amma su fa gazawa ce ta ɗan adam, amma an gaza a mishi wannan abin gadin wannan a ce a gazan. Don haka nan gobe yanzu idan wani ya zo, Allah kamar wani shugaban yanzu misali, abin da muke gudu sa za a ce Buhari ya bi, idan ba Buhari uzuri ba, shi ma wancan mai sashen ba za mai uzuri ba. Kaga mun samu kanmu cikin wani hali Na ga kaikai domin mai Allah ba Buhari, ba mu gode ba, ba mu wuce uzuri ba, ba mu ga abin da ba. Allah ya kawo mana wani mu da kai Buharin ba, malaman mai za su sa mutane kuma. Don haka nan ina so malama su ja hankalin mu almajirai mabiyansu, su rinka kawo mu saƙonni wanda zai amfani mu da addu'a da duniyar mu da lahirar mu, su kuma gwada mana mahimmanci al'amurra, domin ita Alƙur'ani, shi Alƙur'ani daidai ke da zamani. Duk zaman zai zo nan ga Alƙur'ani daidai ke da shi. Don haka nan tun da babu wani abin da babu a cikin Alƙur'ani. Don haka nan ina kira ga malamanmu su zo su rinka faɗakarwa wanda zai amfani talakawa ƙasar nan. Mu kuma talaka mabiya mu zan masu biyayya ga malamanmu, domin duk mutum da ce bai da biyayya ga malami ai asara. Don haka nan dole mu talaka mu zo mu biyayya ga shugabanninmu da kuma malamanmu, mu kuma mu muka musu da'a irin wadda Allah ce mu yi musu. Ina fata kuma ƙasarmu Najeriya da kuma makwabtanmu na Kamaru da su Nijar da sauransu, inda wani ibtila'i tsaro ke damu mu, Allah ka mana iyakar shi, Allah ka mana iko. Kuma ina abin da Allah ya mu, Allah ya sa zama na kafara, kuma Allah ya sauka mana shi. Kuma muna roƙon Allah shugaban ƙasar da zai zo, muna roƙon Allah, ya Ubangiji, ya Allah, ya Allah, ya ji kiram, ya Allah, ka wanda zai zo ya hi Buhari, domin bai hi Buhari ba yadda ba mu gode, yadda ba a gode yanzu ba ka da kawo Buhari, ya Allah ka mana ba gode za a ba. Don haka idan Allah ka mana wanda ya zo da Buhari, ɗan Najeriya ya Allah ba za su gode maka ba, domin ga Buharin ka ba su gode maka ba. Don haka nan muna roƙon ka, ya Ubangiji, ya Allah, ka kawo mana wanda ya Buhari, domin ka ba wanda ya zo da Buhari, ɗan Najeriya da ba godiya zai ba, tunda har yanzu ma ba su gode ba ga Buharin. Don haka muna roƙon Allah, Allah ka mana wanda ya Buhari. Wassalam.
Kuna magana da Alai Salisu Ojan Jibiya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Madugun talakawa da ya riga ya gama maganganu duk da zashi, sai dai dan tambihi kaɗan. Hakika katin zaɓe yana da muhimmanci ga al'umma na ƙasa, musamman saboda zaɓuɓɓuka da ke tafe game da shugabanni su samu mutane masu adalci, masu tausayi da kishin ƙasa, saboda ci gaban ƙasa da rayuwa da addini. Saboda haka sai da shugaba ya jajirtacce adali ake samun ci gaba. Misali kamar shugaban ƙasarmu na yanzu, Muhammadu Buhari, alhamdulillah ya yi duk abin da zai bakin ƙoƙari ƙasa ta ci gaba. Jarabawa ta shigo mu, ya kama na fatan Allah sa abin zama alheri ga rayuwarmu da addininmu. Shugabanni na gaba wanda za mu zaɓa, in Allah ya sa Allah ba mu wanda suka ɗara shi ƙoƙari da jajircewa, duk da muna ganin kamar shi yana da rauni na shekaru, amma dai alhamdulillah ya yi abin da zai. Saboda haka alhamdulillah ina ƙara kira gare mu, mu jajirce akan magana katin zaɓe, yin shi yana da muhimmanci. Saɓanin zamantakewa da muke a ƙasar nan, akwai mu musulmi, akwai ba musulmi ba, kullum ana ja in ja tsakanin kudu da arewa ga halin da ake ciki. To ya kamata mu jajirce, mu je mu yanki kati ga wanda ya isa, wanda nashi ya ɓata ko ya lalace ya je ya gyara, saboda katin ka shine 'yancin ka. In ba ka da shi babu abin da zaka je kai ga wajen zaɓe. Assalamu alaikum. Eh, gaskiya ne, wannan kira yana da kyau. Ita gwamnati ya kamata ta dubi halin da al'umma suke ciki. Wani ƙauye yake, wani ko cikin gari ne yana gehen gari, kuɗi ya ba yanzu ya ishi mutane saboda tsadar rayuwa, bari a ce mota. To wani zai ga wannan kuma gaskiya gara iya da kanshi da ya zo a ce ya yi ƙoƙarin cewa ya je wani katin zaɓe, alhali shi ya ma wannan muhimmanci, saboda in kana da shi ne zaka zaɓi shugaban da Allah sa zai taimaka maka sannan kai. Saboda haka yana kira gwamnati tun daga gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, jihohi zuwa ƙananan hukumomi, su taimaka wa mutane ta kowace hanya wanda za a samu sauƙi wajen zuwa a yanke wannan katin.